Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran dare daga nan Matashiya TV. Farko muhimman kanun su. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya naɗa Joseph Olasunkanmi Tegbe a matsayin ministan wutar lantarki. Kotun Ƙolin Najeriya ta tabbatar da Sanata David Mark a matsayin halastaccen shugaban jam'iyyar ADC na ƙasa, yayin da kuma ta soke shugabancin jam'iyyar PDP ƙarƙashin jagorancin Tanimu Turaki SAN. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ya ce gwagwarmayar 'yan adawar Najeriya ba ta ƙare ba duk da Kotun Ƙoli ta tabbatar da shugabancin David Mark a jam'iyyar ADC. Mataimakin shugaban majalisar dokokin jihar Borno Abdullahi Askira ya bayyana janyewa daga takarar sanatan Borno ta Kudu a majalisar dattawa tare da ci gaba da goyon bayan Sanata Ali Ndume da yake wakiltar yankin. Masu kallon mu, assalamu alaikum, fatan mun shigo dare cikin ƙoshin lafiya. A yau muna Alhamis 12 ga watan Zulƙida shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai 30 ga watan Afrilun shekarar 2026 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, sai ku gyara zama domin kallon cikakkun labaran. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya naɗa Joseph Olasunkanmi a wato Tegbe a matsayin ministan wutar lantarki. Mai magana da yawun shugaban kan yaɗa labarai da dabaru Bayo Onanuga ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Alhamis. Sanarwar ta ce an aike da sunan ministan gaban zauren majalisar dattawa domin tantance shi. Naɗin nashi na zuwa ne bayan murabus ɗin Adebayo Adelabu, ministan wutar lantarki da ya ajiye aikinsa domin tsayawa takara a zaɓen shekarar 2027 mai zuwa. Sabon ministan ya kasance ɗan asalin jihar Oyo ne, kuma ƙwararre ne a fannin kasafin kuɗi da wato sake fasalin tattalin arziki, wanda ya shafe sama da shekaru 30 yana da wato 30 yana da gogewa a ɓangarorin gwamnati da ma'aikatu masu zaman kansu. A halin yanzu yana aiki a matsayin Darakta Janar da hulɗa da jama'a na haɗin gwiwa tsakanin Najeriya da ƙasar China, inda yake kula da harkokin ƙarfafa haɗin gwiwar ci gaba tsakanin Najeriya da ƙasar ta China da sauran ɓangarori. Onanuga ya ce Shugaba Tinubu na sa ran sabon ministan da aka naɗa zai yi amfani da ƙwarewarsa wajen aiwatar da muhimman sauye-sauye da inganta sakamako a ɓangaren wutar lantarkin Najeriya. Haka zalika, Shugaba Tinubu ya naɗa Rilwan Lanre Babalola a matsayin mai taimaka masa na musamman a ɓangaren wutar lantarki. Ya kuma naɗa shi ne a matsayin wanda zai jagoranci wato ya kuma naɗa shi a matsayin wanda zai jagoranci babban kwamitin fadar shugaban ƙasa na farfaɗo da wutar lantarki. Kotun Ƙolin Najeriya ta tabbatar da David Mark a matsayin shugaban jam'iyyar APC wato ADC na ƙasa. Kotun mai alƙalai biyar ta yanke hukuncin ne a wani zama da ta gudanar a yau Alhamis ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Muhammad Lawal Garba. A cikin hukuncin, kotun ta rushe hukuncin kotun ɗaukaka ƙara da ta yanke a baya, yayin da ta bayar da umarnin komawa kotun farko don sauraron hukuncin da za ta yanke wanda aka jingine a baya. Idan ba a manta ba, kotun farko ta jingine wato yanke hukuncin har sai kotun ƙoli ta yanke nata hukuncin akan hukuncin kotun ɗaukaka ƙara. A nan ma Kotun Ƙolin Najeriya ta soke babban taron jam'iyyar PDP na ƙasa da aka gudanar a garin Ibadan na jihar Oyo, wanda aka gudanar a ranakun 15, 16 ga watan Nuwamban shekarar 2025, tare da rushe shugabancin jam'iyyar tsagin Tanimu Turaki SAN. A hukuncin raba gardama da aka yanke a ranar Alhamis bisa rinjayen alƙalai uku cikin biyar, sun yanke hukuncin cewa ƙarar da wani ɓangare na jam'iyyar ƙarƙashin jagorancin Tanimu Turaki ya shigar ba ta da inganci. Da yake yanke hukuncin, wato alƙalin kotun mai shari'a Stephen Ada ya ce alƙalai ukun da suka wato rinjaya sun ce taron da tsagin Turaki na jam'iyyar PDP ya gudanar ya saɓawa umarnin mai shari'a James Omotosho na babbar kotun tarayya da kuma hukuncin kotun ɗaukaka ƙara da suka hana gudanar da taron. Sai dai alƙalan kotun ƙolin sun soke ɓangaren Turaki sakamakon komawa wata kotu mai matsaya iri ɗaya domin neman sabon umarni maimakon su shigar da ɗaukaka ƙara kai tsaye. Kotun ta bayyana hakan wato a matsayin cin zarafin ɓangaren shari'a, inda ta yi gargaɗin cewa dukkan wanda ya aikata irin haka zai fuskanci sakamako bisa abin da wato ya aikata.
Masu kallon mu, labaran daren kuke kallo daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukan mu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mu ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, a dakace mu.
Albishirinku jama'a, ina gabatar muku da shahararren man girkinmu mai daɗin ɗanɗano da ƙarin lafiya. Idan aka ce muku Alrayyan Vegetable Oil, to magana ta ƙare. Domin shine na farko kuma shine na ƙarshe in dai a wajen girki ne. Na gamsu da shi, na yarda da shi, sannan ina matuƙar jin daɗin amfani da shi. Sannan ƙarin daɗawa, daɗi, ɗanɗano, ƙamshi, ƙarin lafiya, sai man girkin Alrayan Vegetable Oil. Muna da mazubi wanda yake ɗaukan lita 25. Akwai mai ɗaukan lita 10, sannan muna da lita 5. Na san kuna da tambaya, to kar ku samu damuwa, a duk inda kuke za ku samu Alrayan Vegetable Oil. Shi ne namba ɗaya, shi ne na ƙarshe, shi ya fi dacewa da lafiyan jikinku. Na gode.
To madalla, barkanmu da dawowa. Wannan dai gurbi ne da za ku iya tallata hajojin ku ta cikin labarai da shirye-shiryen mu ta kan namba 08096399266. Yanzu kuma labaran zai ɗora. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ya ce gwagwarmayar 'yan adawar Najeriya ba ta ƙare ba, duk da cewa kotun ƙoli ta tabbatar da shugabancin David Mark na jam'iyyar ADC. Da yake mayar da martani jim kaɗan bayan kotun ƙoli ta tabbatar da David Mark a matsayin shugaban jam'iyyar ta ADC na ƙasa, Atiku ya gargaɗi magoya bayansa da su yi watsi da su, yana mai gargaɗin cewa akwai sauran aiki a gaba a ƙoƙarin da suke yi na ceto ƙasar. Alƙali wato Atiku ya bayyana haka ne ta cikin wata wallafa da ya fitar a ranar Alhamis, inda ya bayyana cewa ya sadaukar da sakamakon shari'ar ga 'yan Najeriya waɗanda ya bayyana a matsayin masu juriya da jajircewa wajen tunkarar ƙalubalen siyasa da tattalin arziki. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya buƙaci 'yan ƙasar nan da su ci gaba da sanya ido, yana mai cewa dole ne a kare ribar dimokuraɗiyya ta hanyar ci gaba da haɗin kai. Mataimakin kakakin Majalisar Dokokin Jihar Borno Abdullahi Askira ya janye daga takarar sanatan Borno ta Kudu, inda ya bayyana goyon bayansa ga Sanata Muhammad Ali Ndume mai ci. Askira dai ya daɗe a Majalisar Dokokin Jihar Borno, wanda ya wakilci Askira tun a shekarar 2007. Mataimakin shugaban majalisar ya bayyana hakan ne a lokacin da yake zantawa da manema labarai a cibiyar 'yan jaridu ta NUJ a Maiduguri a ranar Alhamis. Askira ya ce ya ɗauki matakin ne bayan tattaunawa mai zurfi da nazari sosai, musamman ganawar da ya yi da Gwamna Babagana Umara Zulum. Ya ce a don haka ya yanke shawarar janyewa daga takarar a hukumance domin maslahar babbar jam'iyyar APC ta shiyyar Borno ta Kudu da kuma jihar Borno baki ɗaya. Ya yi kira ga ɗimbin magoya bayansa da ke faɗin ƙananan hukumomi tara na shiyyar da su amince da matakin da ya ɗauka da kuma goyon bayan Sanata Ali Ndume. Ya buƙaci magoya bayan jam'iyyar da su rungumi jam'iyyar tare da yin aiki tare wato domin tabbatar da nasarar jam'iyyar APC a zaɓen 2027 mai zuwa. Wata babbar kotu a jihar Filato da ke zamanta a Jos, babban birnin jihar, ta baiwa hukumar tsaron farin kaya ta DSS umarnin ci gaba da tsare wasu mutane huɗu da ke wato mutane huɗu a hannunta da ake zargi da hannu a hallaka mutane a harin da aka kai unguwar Rukuba da ke ƙaramar hukumar Jos ta Arewa har sai an kammala bincike. Waɗanda ake zargin na fuskantar tuhuma ne da suka haɗa da haɗa baki wajen aikata ta'addanci, shiryawa da taimakawa da bayar da gudunmawar kuɗi a harin da aka kai a ranar 28 ga watan Maris, wanda rahotanni suka ce sama da mutane 30 ne suka mutu. A zaman kotun wanda ta gudanar a ranar Alhamis, babban lauyan jihar Filato kuma kwamishinan shari'a na jihar Philemon Audu Dafi ya buƙaci a ci gaba da tsare waɗanda ake tuhuma a hannun DSS, inda ya ce har yanzu ana ci gaba da gudanar da bincike kuma ɗaya daga cikin manyan waɗanda ake zargi ya tsere. A cewarsa, laifin waɗanda ake zargi na ƙarƙashin sashi na 269 da kuma Wato kuma za a hukunta su a ƙarƙashin sashi na 270 na dokar jihar ta shekarar 2017. Haka zalika, an gurfanar da wani wanda ake zargi mai suna Adamu Alhassan a gaban kotun bisa tuhume-tuhume shida da suka haɗa da haɗa baki, kisan kai, ta'addanci, mallakar makamai ba bisa ƙa'ida ba da kuma safarar makamai da harsasai. Wato mai gabatar da ƙara ya ce tsare shi ya yi daidai da sashi na 307 da 311 da 313 na dokar hukumar shari'a ta jihar ta shekarar 2020 wato 18. Sai dai kotun ta ɗage ci gaba da sauraron ƙarar zuwa ranar 8 ga watan Mayu mai kamawa domin ci gaba da shari'ar. Masu kallon mu, duka duka cikakkun labaran daren kenan daga nan Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad Tara, a madadin Bashir Muhammad nake cewa fatan za mu kwana cikin ƙoshin lafiya.